بسم الله الرحمن الرحيم. الله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, masu bibiyanmu a wannan kafa a daidai wannan lokaci na shirinmu na mu koyi tajwidi, mu koyi ya ake karatun Alkur'ani mai girma kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai sauraro yana tare da mu, muna magana akan abin da ya shafi waton almaddul lazim al-musakkal al-kalimi. Mun ji ta'arifinta na almaddul lazim al-musakkal al-kalimi, huwa an ya'tiya ba'da harfil maddi sukunun asli fi kalima bi sharɗi kaunihi mushaddada. Sannan ita almaddul lazimul alkalimi almusakkal, mun yi magana tana da ɗabi'u guda biyu. Shine wancan da muka ba da misali na alhaƙa, a wanda in Allah ya yadda yau za mu ɗora bayani akan abin da ya shafi wato almaddul lazimul musakkalul kalimi, amma wacce ta zo mutatarrifa. Ma'ana kenan akwai almaddul lazimul alkalimi almusakkal wanda take ba mutatarrifa ba. Yanzu mu yi magana akan mutatarrifa. Wannan mutatarrifa ita tana da wasu wajihi ne, shi yasa ake ce mata mutatarrifa. Domin idan mun kula, mun ce almaddul lazimul kalimi almusakkal waton tana zuwa ne da harufan madda, amma mun ce a ƙur'ani tana da misalai guda biyu, ba ta da guda ɗaya. Tana da misali na hamza, na alif, sannan misalinta na biyu shine tana da misali na wawun. Alhaqa, wannan misali na alif. Amma atuhajjuni, wannan na wawun ne, amma ba ta da misali na ya'un kamar yadda yake. Da haka kada mutum ya ji an yi ta'arifin nan, huwa an ya'tiya ba'da harful maddi sukunun asli fi kalimatin bi sharti kaunihi mushaddada. Wannan shine asalin ta'arifinta. To kamar yadda na faɗa, yau za mu yi magana akan almaddul lazimul kalimi almusaqqal, amma almutatarrifa. Wannan almutatarrifa din ita ce wacce ita tana zuwa idan za a wuce, wato in an tsaya tana iya ɗaukan wani hukunci. Amma yanzu ba hukuncin muke so mu yi magana akai, muna so a gane cewa almaddul lazimul kalimi almusaqqal akwai mutatarrifa, akwai gairu mutatarrifa. Ita ce misalin
فاذكروا اسم الله عليها صواف.
Asali sawafa ne.
فاذكروا اسم الله عليها صواف.
Sawafa. Wannan idan mutum ya tsaya sai ya kula sosai, ba ta da komi wannan sai me watan sai sukunun mahab, an tsan ɗauri za a yi bayan an yi wannan madda kenan. Wannan almaddul lazim alkalimi almusakkal almutatarrifa kenan. Kada mutum kuma ya ce sawaf, la, kauri ya ƙare akan harfin sad. Sawaf. Sannan wajen tsayawa kada ya ce sawaf, la, yi shadda, domin dalilin da ya sa muka samu maddul lazim ɗin kenan.
فاذكروا اسم الله عليها صواف.
To wannan lazim ce al-mutatarrifa, mun samu wanda take da me, da fataha. Ta biyu ita ce wacce take mai kasra, za a iya samunta mai kasra, amma ita ma Mutatarrifa ne.
Min ba'di wasiyatin yusa biha. Min ba'di wasiyatin yusa biha.
Yusa biha maza?
Aw daynin ghayra mudar.
Ghayra mudari.
Ghayra mudar.
To ita wannan tana da sukunun mahad, tana da rauni, amma ita ma mutum ya gane mutatarrifa ce. Ghai, kuma sannan ita ya gane kaurinta baya sauka har ƙarshe.
Ghayra mudar,
La taqul
ghayra mudar.
A shikenan abu ya ɓaci.
Ghayra mudar.
Sukunun mahad kenan. Sannan jaza ayi rauni.
Ghayra mudar.
Kenan a ɗan ji alama ɗan kaɗan shine ar-raumi, haisu yasma'ul qarib minka lil ba'id. Na uku ita ce wacce take mai rufu'a.
Lam yatmithunna insun qablahum wala jan.
Wala jan. Jannun. To shi ma wannan tana da sukunun mahad kuma tana da rauni. Mutum zai iya cewa
lam yatmithunna insun qablahum wala jan.
Kuma zai iya cewa
lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Wala jan.
Yasma'ul qarib lal ba'id. Kenan wa'annan guda biyu sukunun mahad ma'ar raw, wannan sukunun mahad. Waɗannan su ne almaddul lazim alkalimi almufaqqal amma almutatarrifa. Tayyib, idan Allah ya sa mun gane wannan, to akwai abun da kuma ake so mu gane akan almaddul lazim almusaqqal alkalimi, shine mu kula. A farko mun ce ta'arifinta huwa an ya'tiya ba'da harful maddi, huwa an ya'tiya harful maddi ba'da harfil maddi sukunun asli fi kalimatin bi sharti kaunihi mushaddada. To sai a kula, akwai kuma wanda zai zo shi in ya tashi zuwa ya cika sharaɗi, amma fa harafin da zai zo bayan wannan harafin madda kai tsaye shi ma kuma sakini ne. To idan aka samu wannan, to sharaɗi ya wargaje, za a shiga wani sabon hukunci daban kenan. To kuma ganin lokacinmu ya yi, in Allah ya yarda a darasinmu na gaba za mu zo mu yi bayani akan wannan hukunci. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim.